Barkanmu da zuwa darasi na 14, wanda a wannan darasi za mu tattauna batu akan context, wato ba wa AI cikakken bayani. A ƙarshen wannan darasi muna sa ran kowane makallaci wannan shiri ya iya fahimtar mene ne context, sannan ya san dalilin da ya sa context yake da muhimmanci, sannan ya iya rubuta prompt masu cikakken bayani. Misali, idan na ce maka ka ba ni shawara, shin ka san akan me za ka ba ni shawara? Sabida ban baka context ba. To haka ma AI yake. Mene ne context? Context shi ne bayanan da AI yake buƙata domin ya fahimci halin da kake ciki kafin ya baka amsa. Misali daga rayuwa, ka shiga asibiti sai ka ce wa likita, "Ina jin ciwo." Likita zai ce, "A ina? Tun yaushe? Wane irin ciwo ne? Shin kana jin zazzaɓi a jikinka?" Me yasa zai tambaya? Sabida yana neman context. To AI ma haka yake. Misali, ka zo ka ce masa ba ni idea akan business. Kai tsaye bai san abin da zai baka ba, ko kuma baka ba shi cikakken context ɗin da zai dogara da shi wajen baka amsa ba. To amma idan ka ce masa ina zaune a Kano, ina da 300,000, ina son fara kasuwanci wanda zan iya gudanarwa ni kaɗai. Ka bani business ideas guda 10 tare da fa'idodi da ƙalubalen kowanne. Yanzu za mu gwada amfani da abin da muka koya a cikin wannan darasin, wato mu nuna shi practically. To yanzu za mu shiga zuwa ChatGPT ɗinmu, sai mu rubuta masa prompt na farko. Ka taimaka min na fara YouTube. Sai mu tura masa. To bari mu ga irin amsar da zai fito mana da ita. Tabbas zan taimaka maka, ga abubuwa kaza kaza, zaɓi niche, ƙirƙiri channel, nau'o'in bidiyo, jadawali, bidiyon 10 na farko, kaza da sauransu. To amma idan na ce masa ni content creator ne a Hausa, ina da subscribers 2,000 a YouTube, ina koyar da tech, kar ku damu da ƙa'idojin rubutun, kawai rubutawa nake. Ina koyar da technology, ina son in kai subscribers 10,000 cikin watanni 6. Ba ni cikakken shiri. Sai mu tura masa. To idan muka tura masa za ku gani yadda zai tsara mana. Burin channel farko kenan, ya identifying problem ɗin, nau'ikan contents guda biyar da ya kamata a ce na yi wanda suke trending, jadawalin posting ga shi nan, tsarin bidiyo, shorts, search engine optimization, playlist, community, amsa comments, haɗin gwiwa, nazarin bayanai, kalandar watanni 6, babban shiri, babban sirri kai. To kun ga waɗannan abubuwan ba irin abubuwan da muka yi amfani da shi a baya ba ne. Kun ga na ba shi cikakken context. A da a wancan prompt ɗin na farko ban nuna masa cewa ina ma wani content ba. So ya ɗauko min daga scratch. To amma a nan da na ba shi cikakken context cewa na riga na fara komai, to ga shi nan ya tsara min yadda abubuwan za su kasance. So abin lura kuma shi ne idan baka da tabbacin bayanan da ya kamata ka ba wa AI, to shi ne ka tambayi AI. Wannan babbar dabara ce. Misali ka ce masa, waɗanne bayanai kake buƙata daga gare ni domin ka taimaka min in rubuta business plan mai kyau? AI zai gaya maka duk abin da yake buƙata a matsayin context, kai kuma daga nan sai ka ba shi. Common mistakes da mutane suke yi shi ne rashin bayyana halin da mutum yake ciki. Mutum kawai.
Sai ya ba da prompt kai tsaye ba tare da bayyana meye dalilin da yasa yake son prompt ɗin ba. Na biyu kuma, tunanin AI ya san komai game da kai. Wannan kuskure ne, AI bai san komai ba sai abin da ka gaya masa. Na uku kuma, rubuta prompt mai gajarta sosai. Ko da prompt ya kasance mai gajarta sosai, in dai ya ba da concept, context ɗin da ake buƙata, ba ka da matsala. Amma mutum ya rubuta gajeren prompt kuma babu context, wannan kuskure ne, kuma AI ba zai taɓa ba shi abin da yake so ba. Ga tips da ya kamata mu lura da shi. Idan kana son amsa ta zama ta musamman gare ka, ka ba AI cikakken bayani na musamman game da kai ko aikin da kake son yi. Wannan zai ba shi damar fitar maka da cikakkiyar amsar da kake so. Assignment ɗinmu kuma na wannan makon shine, na wannan darasin shine, ka rubuta prompt guda biyar ko guda biyu, ka rubuta guda biyu akan abu ɗaya. Na farko, ka rubuta shi ba tare da context ba kamar yadda muka yi a practical ɗinmu. Na biyu kuma, ka rubuta shi da cikakken context, sai ka kwatanta sakamakonsu. Kafin ka aika prompt, ka dinga tambayar kanka waɗannan tambayoyi guda uku. Shin AI ya san abin da nake son yi? Shin AI ya san wane ne ni ko kuma wa nake yi wa wannan aikin? Shin AI na ba shi cikakken bayani domin ya bani amsa mai kyau? Idan amsar waɗannan tambayoyin shi ne eh, to akwai babbar yiwuwar za ka samu amsa mai inganci. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Idan kuna da tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section, sai mu haɗu a darasi na gaba. Mun gode.